Kaga wannan is unfair. Amma in kai gwamna, mai girma gwamna, kai da kanka, ya kamata irin wanga lokaci a ci ka buɗe gate, ko in ka zo wurin taro ka ƙyahoto wancan ka san shi, a kawo ma shi, whatever. Duk irin abubuwa za su rage duk damuwa ga abubuwa. Sannan kuma mutum ba zai bi mu da baƙar yadiya ba cewa yana tare da mu, amma yana mana kallon hadarin kaji. Ta PDP, a ce jam'iyyar nan ta PDP yau gashi muna saura wata 15 ko 16 a ce a yi wani zaɓe misali, ba mu tanadi wasu abubuwa na kyautata mu al'umma wurin al'umman nan, mu mun san mun yi Dauda kyauta, ko ba gane? Wato gaskiya in haɗi ma al'umma duniya, to gaskiya ga halin da ake ciki, irin yadda ake ta guruɗan mutane, ba za a yi Dauda kyauta ba. Ya kamata a zo a duba, a tausaya ma al'umma, a banga a kyautata musu kyautatawa irin duk da ya dace. Mun ga irin abubuwan da ya ɗauko yanzu, mun ga Commerce da Chamber sun yi haɗin gwiwa kuma ya ƙaddamar da abun nan, kuma alheri ya shiga ga al'umma. Amma dai kash, ana tuya ana mancewa da albasa. Domin mi? Kamar mutum 2,000 da aka ce za a ba 150 50, mutum 1,000 naira 500,000 500, mutum 60 miliyan 5 5. Ya kamata ni ga nau tunani, mai girma gwamna ya san akwai waɗanda suka yi shi ba su kai gare shi yanzu, bai ganin su, kuma ya san sun yi shi, shi sun kai, ba wani sun ka bi ba. Ya kamata a ce an musu adalci, shi ya riƙe wannan miliyan 5 5 ɗin. Duk wanda ya taimaka ya san shi ya taimake shi, ya san ya ba da gudunmuwa ga tahiya tai, kuma gwamna ya duba mashi, ya taimaka mashi ga wannan. Amma yau an waye gari abun nan ya kai ga al'umma, amma akasari an ta kashe mu raba. Menene? An zo an taimaki mutum don ya dogaro da kai. Shi mai girma gwamna ya yi da zuciya mai kyau, mu mun sani, amma wasu ɗaiɗaiku daga cikinsu sai a baka form, sai a ce ka tai ka ɗauki kaza ka kawo kaza. Ganin deceiving ne na al'umma.
Ban gane deceiving ba.
To kamar yaudara ce ka ce wane bai yi komi ba. Ai ba a mutum ya shekara 8 yana mulki a ce ya tafi bai yi komi ba. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Yahaya Buhari Mai Jega, ba Honorable Yahaya Buhari Mai Jega, tsohon mai ba gwamna mataimaki na musamman da mai girma gwamna, gwamnatoci da sun ka gabata.
A kusan wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Maibiredi TV. Za mu so mu san maƙasudinka na halarta wannan gidan TV namu.
Alhamdulillah, irin ayyukan alkhairai da wannan gidan TV ke aiwatarwa ga al'umma, kuma na ga mutane al'umma sun raja'a gare shi saboda tsayawa kan gaskiya, ba ɓangaranci ga al'amuran shi, ya sa niƙo garina na kawo kaina domin in yi kira da jan hankali ga al'umma gwargwadon irin baiwar da Allah ya bani da fahimtar da Allah ya min. Kaji dalili na farko kenan.
Kace ka zo ka yi kira da jan hankali. A kan me za ka yi kira da jan hankali?
To alhamdulillah, akwai ɗaiɗaikun mutane na gwamnati mai ci yanzu, gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau, sukan zo su ta deceiving ɗin al'umma, suna ɓatanci ga gwamnatocin da sun gabata, kamar wadda Ahmed Sani Yariman Bakura ya yi zuwa har zuwa gare shi. To alhamdulillahi, ina ganin deceiving ne na al'umma.
Ban gane deceiving ba.
To kamar yaudara ce ka ce wane bai yi komi ba. Ai ba a mutum ya shekara 8 yana mulki a ce ya tafi bai yi komi ba.
Amma kuma ana zargin cewa kusan, ko in ce ana faɗin cewa a ayyukan ci gaba da Gwamna Dauda Lawal ke yi a tarihin jihar Zamfara babu gwamnan da ya kura kusa da irin.
To alhamdulillah, kowa ko al'umma na faɗi, kuma kowane allazina ya sha'amanu wani ko kafaru yake zuwa da shi. A gwamnatin farko dai mun dai san an yi ta Ahmad Sani Yariman Bakura, Sardaunan Zamfara. Mun ga irin ayyukan da ya yi lokacin shi. Mun san shi ya yi JB Secretariat 3 Phase, ya zo ya asasa kasuwa, ya zo ya yi ƙaddamar da zakka da waƙafi, ya ƙaddamar da shari'a, ya yi zafa, kuma duk kowa ya amfana. Don sanadiyar zafa jihar Zamfara an kai ta federal government, Obasanjo ya gani ya koyi da ita. Sannan kuma ya yi zafa, ya yi hukumar zakka da waƙafi. Sannan ƙaddamar da shari'a ya yi ɓangarora daban-daban, ya yi gidaje 2,700 wanda ma'aikacin gwamnati, masinja, in dai aiki ne ba zai mallaki gida ba har ya mutu. Sai a zamanto ƙarƙashin aikinka a baka gida ka zauna. An taimaki al'umma Gida dubu da wani kuma ya shahi kowace local government. Duk inda ka tai za ka ga aikin shi. Yau a ce wannan ba aiki ba ne? Wanda ya zo ya assasa 3PS a JB Secretariat, ana cewa ba aiki ba ne? Irin NURTW, a sanadin shi ya inganta ta, har yau a ce Najim Usman ya kai national chairman na ƙasa, har ya hita ya kai Afirka. Duk sanadiyar Ahmed Sani Yariman Bakura. Kaɗan daga cikin 'yan abubuwan da ya yi, musamman ƙaddamar da shari'a. Yau an waye gari ba gidan mata a jihar Zamfara, an waye gari ba gidan sulma. Gidajen sulman nan ya zo inganta su, ya mai da su wurin da'awa, wurin koyar da al'umma abin ga. A takaicen takaitawa kenan a wannan gwamnati ta. Aka zo kuma aka yi ta Mahmud Aliyu Shinkafi. Ai kaga shi Mahmud Aliyu Shinkafi ya ɗauko zeal na ƙarfafa, domin ya zama mataimakin gwamna shekara 8. Kaga ya samu karatu na irin abubuwan da wancan gwamnati ta yi. Ya zo ya yi abubuwa masu inganci, sai zamanto ya samu tattalin haɗuwar tattalin arzikin ƙasar duniya. Sai zamanto kaga shi ya ɗauko hukumar zakka da waƙafi, permanent wurinta, shi ya gina shi. Ya yi gidan rediyo na jihar Zamfara. Ya zo ya yi Ministry of Finance. Ya zo ya yi gidajen kwamishina guda 53. Ya zo ya yi abubuwa dai ga sunan a lot. God so kind, sai an ka samu tattalin haɗuwar tattalin arzikin ƙasa. Shi ma Allah da ikon shi ya jarabce shi, ya zamanto ya takaita abin gaɗin shi. Ya zo ya faɗi. Abdulaziz Yari ya zo ya taking over. Still ya zo shi ma ya zo ya diba, ya ga menene ya dace ga jihar Zamfara, tunda Mahmud ya ɗauko ayyuka na musamman masu inganci, sai ga to ai bai dace a abandon ɗin shi ba, don ɓannar kuɗin jihar Zamfara ne. Ya zo ya inganta su. Kaga abu ne na ci gaba wanda ya zo ya kamata a ce shi Mahmud shi ci wannan credit ɗin, amma saboda ya diba ya ga irin Yariman Bakura special, Mahmud Aliyu Shinkafi ya yi ta, amma wanda ya zo ɗauki credit ɗin Abdulaziz Yari Abubakar. Ya zo ya yi Ministry of Finance, Mahmud Aliyu Shinkafi ya yi shi, ya zo kuma ya ɗauki wannan credit ɗin. Ya zo irin duk waɗannan abubuwa da adda muhimmanci, ya zo yau an ka waye gari lokacin shi duk an ka ba haya, an ka dawo ƙarƙashin gwamnati, gidajen gwamnati, mallakar gwamnati, an ka hito gidajen al'umma wanda ake ɗauka haya. Kaga duk wasu abubuwa ne na taimakon al'umma.
Amma an ce ya yi tituna a lokacin.
Kwarai da gaske, ni ina tabbata ma.
Ana zargin cewa kusan bai yi adalci ba kamar yadda ya ƙanana.
Yadda ya yi duk wace local government, ina tabbatar maka, ni ina maka wanga, ina tabbatar maka wanga, ba na zo in kare abin gaba ne, amma ina so in ƙara kira ga al'umma, duk abin da za ka yi, ka yi adalci, domin ita rayuwa.
Mu je ga maganar adalci. A kusan wasu na ganin cewa sanadiyar kusan yabon da aka mashi a gwamna mai ci a yanzu, la'akari da kila irin matsayin aikin da ingancinsa kuma yawansa.
Eh, to ai kaga Eh, to alhamdulillah, kaga ai ba aiki ne mai inganci. Sannan kaga in kan lura, ai can da inda an ka hito, buhun siminti yana naira 3,000, yau ko naira 10,000 ne. Kaga ba ka haɗa wancan lokaci da wanga. Ina ƙara jaddada maka, wani allazi na shi amanu, wani ko kafaru yake zuwa da shi. Ka fahimci ka tuna? To duk abin da za ka yi, ka kamanta kai mutum adalci. To waɗanda da a ce bai kula da waɗannan ba, ya yi waɗanga abubuwan da shi da Dauda Lawal Dare in ya zo sai ya yi su. Ka fahimta? Sai ga to tunda an yi waɗannan, bari ya zo shi ma ya ɗauko waɗanga ya inganta su. Tunda duk abin da Dauda ke yi, waɗanda ya isko ne ya yi modernizing ɗinsu zuwa na zamani. Kuma haka ake so. Ya kamata a ce tun 99 mun samu wannan ci gaba ɗin a jihar Zamfara, a ce babban birnin jiha. To sai ya ga wai sai mutum ido ne su ruhi, adawanci ko whatever. Duk abin da mutum ya yi, ya kamata ka mai adalci. In mutum ya aikata alkhairi, to ka bi shi da alkhairin nan. In kuma ba ka so ne dai, kakkai mai illa ga waɗannan abubuwa, kakkai ba yabo ba fallasa. To amma dai ka ce wai ya Gusau ɗaya yake ma aiki ko menene, duk sai in ga duk kamar deceiving ɗin al'umma ne. To ya ake so a yi?
Kusan a duk wanda ya san ka a jihar Zamfara ya san da ku an kai gwamnatin Yarima, an kai ta Mamuda, an kai ta Sidi, an kai ta Matawalle. Kwatsam kusan ƙarar gwamnatin Matawalle ka bar ta kai Dauda. Ga yanzu kuna da gwamnati. Ya kake ganin kamun luddayin ita wannan gwamnati?
Eh, to alhamdulillahi, irin yadda yake tafiyar da cabinet ɗin shi, to gaskiya akwai 'yan matsaloli waɗanda ba ka rasa ba. Ita gaskiya ka faɗe ta, kulul haqqa walau kana murran, ka faɗi gaskiya ko mai ɗacin ta. Domin mi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta. Ya yi gwagwarmaya da kafirai da suwa da Yahudawa da sauransu, amma kyautatawa da magana mai daɗi da biyawa ta taimake shi ya ci nasara, ya watsu, ya karɓu ga kowa.
Domin kafirawa ma sun yaƙe shi, kuma ya zama da su, kuma ya taimaki kahiri. Kahiri ma ya nemi bashi gare shi, ya kuma bashi. Ya bai kai mai ce ya tahi, ya mai ce, "Ah, haka Muhammadu yake?" Sai ya yi mubaya ya bi shi. To alherin nan da ake ta cewa ana yi, ana yi, to wallahi tallahi ina tabbata mai girma gwamna yana taimakawa ga rage talauci ga al'umma. Da waɗanga abubuwa duk ya samu nasaba ga rashin nalhi. Lokacin gwamnatin na baya ba wai almubazzaranci ake cewa sun yi ba ko menene, sukan ba da aiki in na biliyan 1 ne, an san akwai in biliyan ai ka ba da aiki na biliyan 1, to akwai percent na miliyan 100. To miliyan 100 ɗin nan sai su raba su ga ƙungiyoyi. To duk inda ko duk miliyan 100 shiga al'umma, to in Allah ya yarda za ka ga an rage raɗaɗin talauci, kuma ba a damu da abin da gwamnati ke yi ba. Amma yanzu an zo an naɗe waje guda ana ta abubuwa, sannan kuma structure ta PDP, a ce jam'iyyar nan ta PDP yau gashi muna saura wata 15 ko 16 a ce a yi wani zaɓe misali, ba mu tanadi wasu abubuwa na kyautata mu al'umma, wurin al'umman nan mu mun san mun yi Dauda kyauta. Ko ba gane ba? To gaskiya in faɗi ma al'umma duniya, to gaskiya ga halin da ake ciki, irin yadda ake ta guruɗan mutane, ba za a yi Dauda kyauta ba. Ya kamata a zo a duba, a tausaya ma al'umma, a banga, a kyautata musu. Kyautatawa irin duk yadda ya dace. Mun ga irin abubuwan da ya ɗauko yanzu, mun ga Commerce da Chamber sun yi haɗin gwiwa, kuma ya ƙaddamar da abun nan, kuma alheri ya shiga ga al'umma. Amma dai kash, ana tuya ana mancewa da albasa. Domin mi, kamar mutum 2,000 da aka ce za a ba 150 50, mutum 1,000 naira 500,000, mutum 60 miliyan 5 5. Ya kamata ni ga nau tunani, mai girma gwamna ya san akwai waɗanda suka yi shi ba su kai gare shi. Yanzu bai ganin su, kuma ya san sun yi shi, shi sun kai, ba wani sun ka bi ba. Ya kamata a ce an musu adalci, shi ya riƙe wannan miliyan 5 5 ɗin, duk wanda ya taimaka ya san shi ya taimake shi, ya san ya ba da gudunmuwa ga tahiya tai, kuma gwamna ya duba mashi, ya taimaka mashi ga wannan. Amma yau an waye gari abun nan ya kai ga al'umma, amma akasari an ta kashe mu raba. Menene, an zo an taimaki mutum don ya dogaro da kai. Shi mai girma gwamna ya yi da zuciya mai kyau, mu mun sani. Amma wasu ɗaiɗaiku daga cikinsu sai a baka form, sai a ce ka tai ka ɗauki kaza ka kawo kaza. Kaga wannan is unfair. Amma in kai gwamna, mai girma gwamna, kai da kanka, ya kamata irin wanga lokaci a ce ka buɗe gate, ko in ka zo wurin taro ka ƙahoto wancan ka san shi, a kawo ma shi, whatever. Duk irin abubuwa za su rage duk damuwa ga abubuwa. Sannan kuma mutum ba zai bi mu da baƙar yadiya ba cewa yana tare da mu, amma yana mana kallon hadarin kaji.
Wasu na Cewa kusan ita wannan gwamnatin, a duk wanda ya yi ta kusan ya yi ta ne ba don a ba shi wani abu ba.
Magana gaskiya.
Asali ma, a ko lokacin yaƙin neman zaɓe, ko ina za a je yaƙin neman zaɓe, a ku ke saye ma kanku mai da kuke za mu ku je wurin yaƙin neman zaɓe.
Eh, to.
Asali yanayin da jihar ma take ciki ne, shi ne kun kai ƙoƙarin ku.
Eh, alhamdulillah, ai kowa ya sani, ɗan taura biyu bai haɗuwa lokaci guda. Da ɗan takararsu da ɗan takarar wannan bai saisuwa, misali. Kaga gwargwado lokacin shi Matawalle irin abubuwan da ya yi, shi iyakar tunanin shi, ya yi ƙoƙari iyakan nashi. Kaga kamar yanzu Government House yana ganin shi ya inganta ta. Ya zo ya gidajen gwamnoni da sauransu da sauransu. To in kaga ana ganin aika aika ce ya yi, to yanzu taron da an kai na gwamnoni na mai girma gwamna da ya yi, ka gane, inda ba a ba wannan aikin sai dai a kama su hotel. Kaga cikin nan sun kai taron su har sun ka ƙare sun ka tahiyar su. To da babu shi kaga an ci baya. To illa kawai irin akwai ƴan abubuwa can na kurakurai na shi mai girma Dauda da Matawalle, wanda yake kamar irin Gusau Hotel da ya zo ya ruguje ba wannan. Kaga duk irin abubuwa ne sai a ta ganin naƙasun shi. Amma shi duk mai rai ajizi ne. To muna dai kira ga mai girma gwamna, al'umma sun yi shi kuma sun yi shi kyauta. Mi abun ga Hausawa na cewa ko baka iya alheri ba, to kai ma wanda ya ma. To balle ko mu mun san mai girma gwamna Dauda Lawal Dare mutum ne mai alheri, kuma mun san ya shekaru ne alherin. Bari in tuna baya abin da na fara, abin da ya sa ban bi shi tun tashin farko sai da ya sauka. Ni na san da mun yi zama, na same shi yana rabon zakka. Sai na ga to ina ta ƙoƙarin contact ɗin shi, mu haɗu da shi. Ban samu haɗuwa da shi ba, sai na bi layi na ƴan ansa ƴan zakka.
Sai da muka tayi ɗauko kuɗi ba ni ce a Your Excellency, ba shi na zo nema ba, kai na zo gani. Ya ce a to, ce to in jira shi. Ni kuma jira shi ba so kayan muka ni ce to gaskiya abin da ga ni ka bashi shawara, shi ya sani, Allah ya sani. Ni ce mai ya hito takarar gwamna. Ya ce kai, wallahi ke gaya mun cewa shi yana waɗanga hidima ne ga al'umma, kyauta yake yin su, don Allah yake, ba don tunanin ya zama wani abu ba, ba don ya tai gwamna ba da sauransu. To sai na ga ya yanke shawara daga baya zai tsaya takarar gwamna. To kaga ya kamata ya yi nazarin cewa ai akwai irin wani su wani su wani sun zo mai da labarin bayanin jan hankalin cewa ya tsaya takarar gwamna. To bai neme ka ba, to in ka kawo kanka ka ce mu a ce mawa. Amma ita mai girma sarauniya ta ga irin performance ɗin da muke yi ta dare da rana, tana ta biyan mu har mun ka ta ci ƙarfin mu, ta ɗauki mu muka je wajen. Kuma shi ya sani, yanzu haka yana da ɗauke da irin hotunan da muke tare da shi, kuma muka yi maganganu na ji da faɗi, kuma shi ya sani, Allah ya sani. To saboda haka kuma duk wannan abubuwa suka zo, ko da sai ya kama kujerar gwamnati sai ya ga ƙila abun ya mai faɗi, sai ya manta da waɗannan abubuwa. Amma da gaskiya abubuwan da yake yi abubuwa ne masu kyau kuma na inganta rayuwar al'umma, na ci gaban gari, ci gaba. Amma gaskiya matsalar al'umma suna cikin talauci. Ina kira ga mai girma gwamna, don Allah, an san shi mai yi ne inda ya hito. Yau an waye gari abubuwa sun yi tauri. Sannan duk waɗanga insecurity da ke faruwa yana da nasaba da rashin faɗaɗuwar arzuka hannun al'umma. Don in mutum na da sana'a, yana da ɗan jari ne, yana hadu, ba ruwa ne da tunanin gwamnati ko wani abu, ta kai ne zai yi. Sannan kuma duk irin waɗanga abubuwan informers da mi da mi da sauransu, duk waɗanga abubuwan wallahi in dai arziki ya shiga hannun al'umma, ina da tabbacin in Allah ya yarda, insha Allah, Allah zai shiga cikin al'amarin nan a samu sauƙin matsalolin rayuwa da ake ciki.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.